Na Nasiru Abbas Babi, a cikin amincewar Allah ni ne zan jagoranci shirin. Yanzu haka a cikin ɗakin watsa shirye-shirye muna tare da malamin da yake amsa mana ko kuma yake fassara mana a tambayoyin da kuka aiko game da mafarkayin da kuka yi. Malam Yakubu Abubakar, na maka barka da kasancewa a cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Gurguje malam, bari mu je ga mai tambaya ta farko a wannan mako da yake cewa a sunan shi Aliyu, kuma mutumin ne na garin Jega, ɗalibi ne kuma ɗan kasuwa. Ya yi mafarkin yana jan ruwa a rijiya, sai wani mutum ya nemi ya ba shi ruwan ya yi arwalla. Menene fassara wannan mafarkin, kawar malam?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato shi mafalkin a jan ruwa cikin rijiya yana da huskoki da yawa, amma shi abin da yake magana nan, mafalkin shi yana nuna cewa wani mutum yana da wata buƙata, amma kuma bukatan nan sai ta biyo ta hanyar shi wanga wanda ya mafalki yana jawo ruwa cikin rijiya ɗin domin ya bashi ya alwala. Domin su malaman fasara mafalki, ita alwala tana nuna wata buƙata ce ta biya in mutum ya ga yayi. Shi kuma ɗebo ruwa cikin rijiya yana da huskoki, ya danganci wanda ya yi. In malami ne, sai a ce ilimi ne zai ɗiba.
Na'am.
In kuma mace ce tana da ciki, ta ɗibi rijiyar ta ga ruwan sun taso sosai, sai a ce cikinta ya kai kiyasin watanni kaza.
Na'am.
To amma shi dai wannan mafalkin nashi ya nuna wani ne adda wata buƙata, amma zai biyo ta hanya ta sannan buƙata za ta samu in har wannan yayi Alwala ta.
Na'am. A gawar ta malam, wannan tace ita ce ta yi mafarkin tana garin Makka, sai ta ga wata yarinya, sai yayin ta ce mata ta je ta gwada mata wuri, tunda ita ba ƙauya ce, bata san wuri ba. Sai suka tafi suka yi dawafi tare da mutane, sai ta ce mata za ta je ta yi hoto ta tura ma yaya Nazir ya ga sun isa lafiya. Sai ta ce su zo su fara tafiya a sau mata haure, hauren Makka kenan da suke sawa, sannan ta yi hoton, ga wasu na an fara sa musu. Ta ce mata tau, sai suka tafi, sai suka ji an yi kiran sallah, amin. Suka ji an yi kiran sallah, sai ta ce su zo su tafi masallaci su yi sallah. Suka je suka yi sallah, bayan sun fito sun sheko sun tsallake, sai motoci masu shara suka wuce, sai ta ga shanu masu kyau suna ta wucewa. Sai ta ce mata, "Kin ga shanu?" Ta ce min, "Eh, amma in zo mu tafi a sawo min hauren kenan." Na ce mata sai na ga ƙarshen shanun. Haka dai muka ci gaba da tsayi, sai na ɗaga kaina, sai ta ɗaga kanta, ko da za ta ƙarshen su, amma ba ta gani ba. Haka dai ta yi ta kallon su har ta tashi. To ta ce ita dai ba ta da aure, wata 5 da rabuwar aurenta ma. Na'am.
To mahallin shahidi na wannan mafalkin nata yana nuna cewa dai aikin hajji ne za ta na. Domin shi ɗawafi da ake da ta yi mafalkin tana yi yana cikin ɗaya daga cikin manasik na aikin hajji.
Na'am. Na'am.
To su malaman tabiyar ru'ya sun kace idan an kai mafalkin Makka kuma an ga ana aikata ɗaya daga cikin waɗanga abubuwan, to ya nuna cewa za a samu tahiya yin aikin hajji ne in Allah ya yarda.
Na'am. To Allah ya cika nuhi. Wannan fassarar mafarki take tambaya akan, ko yake tambaya akan mafarkin gashi yana oke gashi yana rabon abinci, yana raba mutane abinci haka. Mata da maza kuma.
To shi ya kamata a san shi awwa. Misali yanayi yana da aure ko ba shi da aure ko me.
Duka babu.
A san inda za a.
Wannan ta ce ta yi mafarkin hawa doki. Dokin kalar kore ne mai haske, kuma jikin shi mai tsananin laushi ne. Ita mace ce mai wannan mafarkin, kuma ba ta da aure, tana aiki da wata kafa mai zaman kanta haka.
To mafalkin shi doki shi ma malamai sun haɗi huskokin shi, kamar su malaman fassarar mafalki. A wani lokaci zai iya zama wani sharifi, ya zama wani babban mai mulki, wani lokaci ya zama wani babban malami, wani lokaci ya zama kuma wani mai mukami ne. To ita da ta yi wannan mafalkin tana da aure?
Eh, ba ta da aure.
To hawan doki ga wadda ba ta da aure, musamman kalar da ta faɗi, ya nuna cewa za ta auri wani babban mutum ko kuma wani mutum wanda adda abin hannun shi kuma wanda yake da wadata. Domin su malaman fassara mafalki sun ce kalar kore ga wanda yake halin rayuwa yana nuna samun jin daɗin rayuwa ne gare shi.
Ga wanda yake ko mamaci ne ya rasu, yana nuna cewa ya samu rahama, domin tufafin 'yan aljanna suna da wannan kalan ne. Don haka in Allah so za ta auri wani mutum wanda yake mai arziki, ko kuma ya zama wani wanda ya hito da gidan sarauta ko makamancin wannan.
Na'am, ala halin da yana da alaka da alheri kenan wannan farki.
Alheri ne, Eh.
Malam, yin fassarar farkin kiran sallah wai?
To shi wanga mafalki yana da fassarori da yawa. Wanda ya kiran sallah za a lura da wani na yi kwana 70 kenan.
Na'am.
To idan ɗaya cikinsu ne ya yi abin ga ya yi wanga mafalkin, to ya nuna cewa zai tafi aikin hajji.
Shi ma.
Don waccan aya da take cewa wa azin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik.
Na'am.
To sai suka ce wanga shi yana cikin wata ka'ida da su malaman ta'bir ru'ya suke kira at-ta'birul muqayyad, wanda yake an ƙayyade shi da sai an samu sharaɗin kaza. Misali, sai an ga watan nan, in dai an yi kiran sallan sai a ga wani wata ne. Akwai kuma wanda shi ko mutulaki ne, kai tsaye yake ko shi ba a kula da wani abu. To shi mai mafalkin kiran sallah, in dai mutumin kirki ne, to yana nuna tahowa alheri gare shi.
Na'am. Na'am.
In ko yana da ba a salaha ta ba ta bayyana, ma'ana ba a ganin kirki ne hakan nan, to yana nuna tuhuma ne.
Na'am.
Ƙarshen ta za a tuhume shi da wani laihi.
Na'am.
Mai wani lokaci kuma idan mutum ya mafalkin shi yana kiran sallah, to yana nuna cewa kawat irin mutanen ga masu dillanci haka. Kawai ni ake masu shiga tsakani wajen sayayya, dillalai.
Dillalai. Na'am.
Yana nuna wannan wani lokaci. Amma an kaga an yi shi cikin kasuwa, to shi wannan yana nuna akwai matsala ga shi wanda ya yi wannan mafalkin.
To malam, Allah ya sauka. Wanda ya ce sunan shi Abdullahi, ma'aikacin gwamnati ne, yana zaune a shi Mabera, ya mafarkin a cikin watan azumi gab da shan ruwa, hadari ya baki kirin, ruwan sama na batun sauka, yana ɗauke da tukunyar kunu bisa kai, yana tafiya yana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To menene fassarar wannan mafarkin nashi?
Shi kan kowane fanni mafalki ne mai kyau ne.
Na'am.
Mafalkin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam samun jin daɗin duniya ne kuma da lahira.
Na'am.
Shi kuma mafalkin watan azumi shi ma kai ne samun alheri ne sosai.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wata yana da kyauta kowane lokaci, amma yana ƙara riɓanya ta a daidai lokacin azumi.
Na'am.
Musamman ga abin da ya shafi sadakoki.
Na'am.
To sina sai malaman tabir ru'ya suka ce mafalkin watan azumi to yana nuna bushara ne da samun wani babban alheri ga wanda ya mafalkin, kuma ya nuna shi mai mafalkin ga zai samu wasu alheri, zai samu kuɗaɗe masu yawa, kuma zai taimaka ma wasu waɗanda suke talakawa ne in Allah ya yarda.
To wannan ya dai ga alama mai wannan su mafarki na gaba da ya ce sunan shi Uzairu, cewa ya kafin ya aure ya samu aiki. Yana gwadin kenan mafarkin da ya kafin ya aure ya samu aiki ya yi shi. Mafarkin ya yi yana bakin rijiya yana jawo ruwa da guga, mutane sun zama shanu, yana zuba musu waɗannan ruwa ɗin suna sha. In ya gaji da zuba musu ruwan sai ya tafi gurin wasu mutane, sai su ma su zama shanu, sai su yi tabinsa a guje, sai ya tsaya ya ba su ruwan nan, sai su yi ta jin daɗi.
Ya faɗi aikin da yake yi.
Eh, yanzu ga alama ko da ya mafarkin da ya bashi da aiki kuma bai aure ba.
To ya nuna kenan yanzu yana
Yanzu ga alama kuma ya aure kuma ya samu aiki.
To mahulki ne dai abin da yaka nunawa cewa Allah zai mai buɗi, in ma dai ya zama yana da wata kujera wadda zai iya taimakon mutane, ko kuma ya zamanto cewa Allah zai sa shi ya samu wata dukiya wadda zai kama taimaka ma mutane da shi. Domin su wani lokaci gargen shanu ga su malaman fassara mafalki suna nuna mutane ne, wani lokaci su nuna shekara ce attahe wadda take da alheri, wani lokaci su nuna kuma mata ne ga wani fanni, wani lokaci kuma su nuna wani babban mutum ne, amma shi sai an ga kwara guda kuma mai girma, domin su Larabawa suna ce ma babban mutum fahalu. Kawai irin cikin malamai suna cewa waɗanga a ce fuhulul malikiya haka, irin manya-manyan malamai waɗanda su ka jagorancin a mazhaba haka.
Na'am.
To don haka shi ya nuna cewa in dai ma'aikaci ne, in dai inda yake yana da alaka da mutane, to ya nuna zai taimaka musu kuma zai samu alherin da zai iya taimakon mutane.
Na'am.
In kuma ba ma'aikacin gwamnati yake ba.
To masu saurare, kada ku manta kuna kasancewa ne da shirin fassarar mafarki a musulunci, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Garkuwa FM, watsa shirye-shiryensa akan megahertz 95.5. Sai dai Za mu ci gaba da gabatar da shirin ne kai tsaye ba tare da mun ba da lambar ba. Ko yanzu akwai tambayoyi da yawa da suke kan layi kamar yadda aka shawarta. Amma akwai mai wannan tambaya, ta ce sunanta Asma'u, ta yi mafarkin giwaye guda uku, ɗaya ta fi girma sosai, sai ta yi mafarkin kuma ana ruwan sama masu sanyi, amma akan ta kawai ake ruwa ɗin.
Akan ita mai ita ɗaya aka waɗannan ruwan.
Akan ita mai mafarkin
Haka ne gaskiya. Mafalkinta ita giwa ita ma tana da huskoki ga malaman fassara mafalki. Abinda abba a so ga wanda yake da aure shi hauta da rana tsakiya, ko kuma wani mai mulki ya hau. In mai mulki ya hau giwa, to ya nuna cewa kawowa ƙarshen mulki ne. Domin wacce kisan ta Abrahatal Asharam wanda yake so ya yaƙi a Kaba, sai Allah ya halaka shi, to bisa ga giwayen suke. To sai su malaman tabir ru'ya suka ce idan mai mulki ya hau giwa, to ana jin tsoron karewar mulkin shi. Idan kuma wani soja ne wanda yake jagoranta wata runduna, to shi ma in ya tafi ba zai yi nasara ba. To abin da aka lura kuma cikin karatun da mun kai can baya sosai, mun haɗu cewa ɗabi'un dabbobi suna da tasiri wajen fassara mafalki domin irin wannan. Yanzu ita wannan mafalkinta yana nuna cewa za ta ɗan shiga wata damuwa, amma daga baya Allah zai kuranye mata damuwa, sai ta samu alheri ya zo mata. Domin ita giwa cikin ɗabi'unta idan ta ɗauki ciki tana da wahala wajen haihuwa. Sannan kuma tana daɗewa bata samu ciki ba, tana iya shekara 7 bata haihu ba. To shi na sai su malaman tabiyar ru'ya suka ce idan an ka gane ta irin haka nan ɗai, ba hawa an kai ba, ganin ta ɗai an kai, to yana nuna cewa mutumin nan zai ɗan shiga tsanani. Daga baya ita kuma wannan ruwan da ta ga ana yi samun alheri ne gare ta bayan ta sha waccan wahalar.
Wannan ya ce sunan shi Gazali daga jihar Katsina yake, kuma cikin ƙaramar hukumar mulkin Dutsen Ma. Yana da aure kuma ya yi mafarkin yana jan ruwa a rijiya, aboki ne. To kamar abokin shi yana wanka, kuma shi mai kuɗi ne. Bayan haka sai ya ga kansa gefe yana yin haɓo.
Yanzu yana haɓo yana zuba mishi.
Haɓo yana zuba mishi. To rubutun ya ɗan haɗe sosai dai, na ƙoƙarin karanta iya abin da fahimta a ciki.
Eh, haka ne.
Na'am.
Shi jan rijiya, jan ruwa ga rijiya kawai da muka yi bayani yanzu, yana nuna in dai 'yan kasuwa ne, yana nuna kuɗi ne. Idan kuma ba su ba ne, shi kuma zai tafi ga abin da a ɗabi'a su waɗannan mutanen. Shi yan haɓo hita wata dukiya ce ga mutum, zai kashe ta daɗa duk kowace dai hanya ne. Don haka ya nuna cewa zai shi wannan da ya mafalki yana ɗebo ma ruwa ga rijiya yana bashi yana wanka da su, to zai taimaka mai da wasu kuɗaɗe, shi kuma daga baya zai kashe wasu kuɗi kan wata buƙata. Shi a abin gan haɓo ɗin.
Mai wannan tambaya Muhammad daga Tudun Wada, wanda ya ce yana da aure kuma shi ma'aikacin gwamnati ne, ya yi ta roƙo don girman Allah amsa mai tambayar ga ya turo ta ya kai sau 10. Ba amsa mishi ba. To yau Allah ya sa ta shiga cikin jerin tambayoyin da za a amsawa, sai ka matso kusa. Cewa ya mafarkin jarirai guda uku sun faɗa a cikin wata rijiya, kuma abin ya tada mishi da hankali.
Ba jariran shi ne ba kawai da ya ga jarirai sun faɗa, shi wannan damuwa ce.
Na'am.
Eh, wata damuwa ce za ta faruwa.
Na'am. To Allah ya tsare, sai ya ta addu'a. Wannan ya ce yana da aure, yaransa huɗu maza, ya yi mafarkin ya tashi sama da shi da yaransa da namijin. Tau, kuma kwana 4 bayan haka ya yi gobara, kamar yadda da ya rubuta. To wallahi rubutun ya haɗe da iya abin da kai karantawa kenan daga ciki.
Kwana 4 bayan yin mafalkin.
Eh.
To a dai sa ƙara samun
Eh, gaskiya to a sake rubuta wannan rubutun da Allah ko ya ba wanda kila zai rubuto yadda za a gane abin da aka rubuta. Wannan ya ce sunan shi Kasim daga birnin tarayya Abuja, ya da wannan sako, ya yi mafarkin yana karatun Suratun Namli.
Yana karatun
Suratun Namli ba?
To ita ma tana da buƙata a san a mayyaze mai yi, amma kuma akwai fassarar ta guda, ita ce dai ta Suratun Namli biyan buƙata ne da kuma samun alheri ga wanda ya yi. Amma idan mai mulki ne ko kuma wanda yake yana da alaƙa da gidan sarauta ko ya gadi sarauta ko wani abu, ya mafalki yana karatun Suratun Namli, to zai samu sarautar. Domin cikin surat ta yi bayanai kan Annabi Suleiman alaihi salam da Bilkis. Sannan shi mai mulki mafalki yana karatun Suratun Namli, to zai samu firasa, zai samu ƙwarewa ga abin da ya shafi sha'ani na mulki.
Kuma Allah zai sa shi ya zamanto mutane ne su nemi shi da'a. Domin ita a Suratul Naml ɗin, ita wannan, ita Bilkis da yake mace ce, amma kuma su waɗanda 'ya'yan majalisar ta maza ne, amma ba su hango abin da ita ta hango ba game da hulɗa da Annabi Suleiman ta yi mai saɓanin abin da yake buƙata gare ta.
Na'am.
Sai ta lura shi su, to shi na sai su malaman tabiyar ru'ya suka ce idan mai mulki wanda a bisa gado yana riƙe da mulki ya yi mafalki yana karatun Suratul Namli, to lalle Allah zai hore mai, zai ƙware ga harkar mulki, kuma mutane za su yi mishi da'a.
Haka to, masha Allah. Malam, wannan ta ce ita budurwa ce daga shiyar Gagi, ta yi mafarkin ga nama mai yawa kuma daga ciki akwai ɗanye da soyayye, sai ta ɗauki guda uku daga cikin soyayyen ta ci.
Ta ci soyayye ne. To, yan kuɗi ne za ta samu, ya danganci samunta.
Guda uku.
In ta saba hulɗa ta kuɗi masu yawa za ta samu, in kuma kaɗan ne za ta samu kaɗan.
Gwargwadon dai abin da gare ta samu kuɗi.
Abin da aka so nama soyayye, kuma ko shi ɗanyen in dai har an ɗiba an ci shi ko ba wani abu ba ne, amma in shi ɗaya an ka gani ɗanya ya nuna masassara ce za a yi.
Na'am, to Allah ya sauka. Wannan ya ce sunan shi Abubakar daga Damaturu, shi ɗalibi ne ba shi da aure kuma ɗan kasuwa ne, yana sayar da waya. Ranar Litinin da ta gabata Allah ya yi wa malamin su rasuwa, sai mafarkin daga cikin ɗalibai na makaranta suna sallah, kowa idan ya fara sai ya gagara ƙara sallar da sallar. Daga ciki akwai wanda yake tayarwa idan yana karatu a sallah, amma duka suka gagara, sai da ya shiga sallah, sai da shi ya shiga sannan ya yi sallah. Menene fasara mafarkinsa?
To, kuma mafarkin ya nuna shi ɗalibi ne na ilimi. To kuma rasuwar malamin su ya yi wannan mafalkin ya nuna Allah da zai gadi malamin ga abin da ya shahi karantarwa. Domin shi mafalkin shugabanci na sallah ga wanda yake ɗalibi, to jagorancin ɗalibai ne.
Na'am.
Ga wanda yake shi kuma mai buƙata ne, shi ko biyan buƙata ne. Don haka shi in Allah ya yarda zai gadi shi malamin nan da yake malamin su ne, kuma waɗannan ɗaliban da yake ɗalibai abokan karatun shi ne.
Ke mana sai mun ɗan hanzarta wajen basuwa a gurguje don mu samu ƙarasa ko da guda huɗu ko biyar, lokaci ya riga ya zo. Wannan Nasiru Aliyu ya ce sunan shi kenan daga Aliero, ya mafarkin yana karatun Bismillahir Rahmanir Rahim.
To shi karatun basmala, in mutum ya mafalki yana karatun basmala, yana nuna abubuwa da yawa. Daga cikinsu, in ana son a san wace mazhaba mutum yake wani lokaci. Amma mu mutane, mu nan mahi yawa Malikiya muke yi. Domin in mutum mafalki yana karatun basmala, to tahowa arziki ne gare shi.
Na'am.
Amma in yana bai bisa ga mazhaba ta al-Imam Malik, wadda ya ce shi karanta ta cikin sallah makaruhi ne gare shi, ma'ana ja'izul fi'il, ya halatta yi amma dai makaruhi. To in mu yayi wannan ya nuna cewa zai aikata wani abu wanda yake makaruhi cikin abin da ya shahi addini ne.
Wannan abin da yake cewa mafarkin Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, sannan ya mafarkin wata yana haskaka shi, ba shi da aure, daga ƙaramar hukumar mulkin Wurno.
To shi mafalkin Sayyidina Umar shi ma yana da zurfi sosai, sai dai daga cikinsu akwai tsawon rai. In mutum ya mafalkin Sayyidina Umaru zai samu tsawon rai sosai, ko kuma wani lokaci ya zamanto umara ce zai tafiya ya yi. Kuma in mai mulki ne zai zama naƙidi, ma'ana yana da firasa ga abin da ya shafi mulki, zai kama kawo abubuwa waɗanda za su kawo ci gaba ga mulkin nashi. Kuma wani lokaci mutum ya samu arziki mai yawa. Domin shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa haza ghalaqul fitna. Shi Sayyidina Umarun idan yana da rayuwa ba a samun tashe-tashen hankula. To ana son masu mulki su yi mafalkin irin Umarun, domin in sun kai shi Allah zai hore musu mutanen su, kuma duk 'yan ta'adda za su ji tsoron su sosai. Domin wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in yana nan wata fitina ba ta tashi.
Malam, sunan Saifullahi ya yi mafarki yana cikin kabari mai faɗi har da gado yana zaune, ya juya fuskarsa gabas, sai ga wani mutum ya shigo fari tas da fararen tufafi, ko ina ya haske, amma bai yi mishi magana ba, shi ma bai masa magana ba, sai koma hannunsa na hagu ya zauna, sai ya tashi daga bacci. To kaji yanda mafarkin shi yake.
Ko masu tambaya na mala'iku lokacin Kawai ne.
A garin kalla. Na'am.
A shi wannan mulkin nashi ya nuna aure zai yi, Allah ya yarda.
Na'am.
Saboda kauri an ka gane shi sabanin wanda yake, ya nuna cewa mata ce. Amma in mutum yana wajen gari ne, bai cikin gari ne, ya yi maholkin gashi an sa shi cikin kauri, to ya nuna dawowa gida ne zai yi.
Allah sarki.
Eh, don ita mahaifiyar mutum ita ka ɗauka ta cikin ciki, ita kuma ƙasa ita ka ɗauka su.
Ai na zama mafarki na da alaƙa da matambayan kuma ne.
A'a, shi kawai da ya ce fararen da ya gani mutane, to wani fahimce na so ya ce.
Eh, na gane. Na fahimta, duk mai saurare zai iya fassara maka haka. Mallam, mafarkin wannan ya mafarkin fuskar shi ta yi fari. Shin ko ne yana da fassara?
Yana da fassara, ba a son huskan mutum ta yi fari don rashin lafiya ce.
Masha, to Allah ya bada lafiya. Wannan ya ce to Allah ya daga kyautata rubutu, amma dai mai rubutu abin da ya ce ya mafarkin yana tare da mai alfarma sarkin musulmi da shugaban kasa Buhari kuma.
To duk shi kan sai ya faɗi matsayin da yake bisa gare shi.
Na'am, sannan aka
Ka san duk da su masu fassara wasu sun ɗauka cewa waccan ayar da ka cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan Wai cewa in an ka ga wani mai mulki ya zo ga gida, musiba ta haka.
Yufsiduha.
To ba haka na abin ne yake ba, sai an bincike wasu abubuwa kusan guda tara ne waɗanda in an ka same su sannan aka sanin matsayi ne. In yana da alaƙa zuwa gidan shi, ba wani abu ne ba, zuwan ne zai yi. In bai da alaƙa, nan ne za a istinbadi a bincika, to abubuwan nan in an ka tabbata shi sunan za a sani
To wannan mafarkin yayi ruwa sun cika makabarta, sai ga zaki ya zo da gudu ya fara tono wani sabon kabari.
Shi wannan kabari.
To a bar shi ko kama kalla. To wannan ta ce tana da ciki wata 8, sai ta yi mafarkin hauronta sun zube saura kaɗan. Me fassarar wannan mafarkin?
Hauranta sun zube saura kaɗan ya nuna watannin cikinta sun ba ta nesa ga haihuwa.
Na'am.
Eh.
To wannan Haruna daga Zuru ya ce shi ɗan kasuwa ne, ya yi mafarkin yana sallah amma bai fuskanci gabas ba, sai ya fuskanci yamma. Me wannan mafarkin yake nufi?
Shi ko aikin hajji ne zai tahiya.
Masha Allah.
Domin su masu juya su fuskanci yamma su yi sallah nasara ne su ka wannan. Don lokacin da suka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara, wai suna so su yi muƙabala da shi kan abin da ya shahi Annabi Isa alaihi salam, sun same shi bayan sallar la'asar ne. To sai suka ce mai kuma su ko ga su lokacin ibada su yayi, yana masallaci ne. Sai Annabi ya ce, to idan na baku masallaci na wannan kuka yi amfani da shi, ya yi muku? Suka ce awo, don ya karrama su matsayi ne suna bakin shi. Sai sun ka fuskanci yamma suna wannan sallar. To don haka shi dai ga musulmi ya mafalki ya fuskanci yamma yana sallah, shi ko zuwa aikin haji ne.
Na'am. To malam Allah.
Shi na wani malami ka cewa wal garbu in salla biha hajja. Ita yamma in mutum mafalki ya fuskance ta yayi sallah, to aikin haji ne.
Cikin malaman tabi'u roya.
Eh.
To bala Allah saka da alkhairi. Ma saurare kuma duka duka abin da muka saba damar gabatar muku kenan a wannan mako, sai a tarbe mu a wani mako domin jin mu ɗauke da wasu daga cikin tambayoyin da kuka yi bayar. Ku yi haƙuri da muka rage, insha Allah za mu ci gaba da ba da lambar da za a iya turo saƙonni, ko kuma akwai lokaci da muka samu sahalewar malam, ko da ba a cikin wannan shiri ba, a cikin shirin da muke gabatar masu alaka, za mu ba da lambar din insha Allah. Yanzu a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa da kuma wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, ko mace wanda yake tallafa masa, da malamin da muke kasancewa da shi a cikin wannan shiri, wato Malam Aliyu Yakubu Abubakar Goberawa, sai wanda yake sarrafa na'ura a halin yanzu, wato Nasiru Ibrahim Jambuzu. Sunana Nasiru Abbas Babi, ni ne na jagoranci shirin. Na barku lafiya.